Fadima, kina ganin abin da ake. Ya Fadima, kina ganin abin da suke.
Kina kallon abin da suke.
Almuntakin mu shigo lamarin nan don ƙarfin jikin kudura. Allah, kai ne kake iya tarwatsa zaluncin da baka jira. Ka ba mu da gata ilahu, dan manzon Allah muna tabara. Ka yi mana maganin zaluncin nan da ka ware juna suke. Allah yi salatuka gwargwadonka da kanka da kanka za ka maka gurin kai ɗinka mai kai da duk bayinka da ko'ina ya zaka. Allah sa alibaitinsa wanda kawa tsarki gaban waraka, hada da sahaba, Allahu kullum su aikin gwaninka suke. Mu gaida mazan da tilas a so su idan har ba a so a mace. Imama Aliyu gwarzon da duk namijin da ya zo ga kai mace ce. Hassan ɗin Fadima shiryar firka biyu kai Rasulu ya ce. Mulaya Imamu na Alhussein, zan faɗo kan na zo ka riƙe.
Kina kallon abin da suke.
Manzan Allah, da kuka na zo maka yau, cutar mu kauni suke. Ba don komai ba don kai da 'ya'yayanka tsanar shirin ma'aki. Maulana Sayyidi ya Rasulallah, neman tsarin ka muke. Ka yi mana maganin wagga annobar daɗa takura mu take. Idan nasara ta same mu, na rantse da ilahu da mace. Idan mun cutu ma mun sani daɗi da wuyar mu ita ce. Allah ya ba da mu ragamar mu abun zarawu za mu mace. Macuta kar ku fasa, da Allah ku samu a turmuna ku dake. Ya faɗi magagarin yayi zafi, neman agajin ki muke. Zaluncin yayyawa faɗi ma kawo kuka gurin ki muke. Wani zamani muke a ciki, sai ɗaura mutan cikin mu ake. Ba dan komai ba dan ke da annabi, wai ahalin kikin sake.
Kina kallon abin da
Duk wanda ya nuna zai kara haƙƙin alil baiti sai fitina. A kunna wuta ta can, a biyo shi ta nan, sa'a'in maza mutuna. Har sai da ta kai sharifai suna ɓuya a hana su su yi magana. Inda aka gane 'ya'yan batula ne duka karkashe sake. In an ga kana da ƙarfi a zamanin ka, mutan gari su haɗi. A kullo sharri mai nauyi nauyi, a ɗauko wanda za ya daɗe. A yaɓa ma yana ci kaɗan da kaɗan har duniyar taɗe. Sannan a sako Yahudu su ɓatar da kai, wasu ma kashe ka suke. Bara ku ji faɗi sharrin da za su yi mamalan, tsaya ka jiya. Farko zagin sahabbai ake manna maka, mu je tafiya. To me yana a goge hadisan annabi sai mu bar bibiya? Amma in annabi ya la'anci mutum, mu ma la'antar su muke.
Kina kallon abin da suke.
Akwai wata kwangila daga can sama, ku bibiye su za ku sani. Har yau ita ce take tasiri, babu batun mu nuna wani. Da ma kowa yana duba littattafansu da kansa za ya gani. Idan na gani na ce zan faɗa muku, kama mutum suke su riƙe. Zara'u, kina gani wallaya abun nan nasu yayi yawa, amma billahi lazi batula akan ku ina biɗar mutuwa. To me nake da shi a duniyar? Na baki uba, na baki uwa, fansar ina ga ku ya alal baiti, da ku kawai na faki. Da bani da ku batula, ta yaya zan alwala nan ya zahar? Inda ba dan isar ku ba ma da bani babu yin la'asar. Na sha cewa idan babu ke ba zan sallar ba ya kausar. Na imani da ku tun a san da na kasa faɗa bare ya riki.
Kina kallon abin da
Ke ce attajira ko a ranar tsaiwa Fadima na sani. Duk wanda ya kyala ruhin jikin manzon Allahu za ya gani. Malam ko dan Allah.
Ne kai ka sake sa a narin za ka wuni abadan abadan kana cikin. Ni fa tunawa mutan garinmu nake yi. Rike sa a duniya a tamkar riƙe garwashi da hannu yake. Akwai wahala, wuya da azaba, duk dan ɗalibai ta ake. Amma da muke da kyau ɗan uwa, duk zafi bar shi, kar ka sake. Inda ka saki ko ka kyala aljanna sakara jiran.